Magana Jari Ce littafi na ɗaya kashi na tara. Mai sauraro, inda ba ku manta ba, mun tsaya inda muka ce za mu tashi kan labarin banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi. To yanzu za mu ɗora daga kan labarin banzan girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi. A cikin wani daji akwai wata kura wadda ke da gidanta mai kyau ƙwarai da gaske a wani kogo. Ta ƙawata shi da kyau, babu abin da babu a ciki. Sai kuran nan ta samu wani biri ta sa shi ya riƙa tsaron gidan nan kullum in ba ta nan, don kada wani abu ya fasa in ba kowa, ko kuwa a zo a yi mata sata. Kullum birin nan baya rabuwa da gidan. Rannan yana zaune sai wani bunsuru da mata tasa da 'ya'yansu uku suka faɗo nan gidan. Dalilin zuwansu kuwa kiwo suka tafi har dare musu, suka rasa hanyar komawa gari, suna kuwa tsoron kada su gamu da zaki ko kura. Da biri ya gansu sai ya ce, "Kai daga ina? Su wane ne ku? Nan fa gidan kura ne, ku rufa wa kanku asiri ku koma. In ba haka ba kuwa in je yanzu in gaya mata ta zo ta hau doronku ɗaiɗai." Akuya ta dubi bunsuru ta ce, "Mai gida, yau fa abin da mu ke gudu ya auku, mun kawo kanmu ga halaka. Dama mun sani mu dangana da ciyawar da Ubangijinmu yake zuba mana kullum dare. Gashi kwaɗayin son ɗanya ya sa mun kawo kanmu a mahalaka." Biri ya dubi bunsuru ya ce, "Ni fa na gaya muku ku gudu, in ba haka ba yanzu in tafi in gaya mata." Bunsuru ya harari biri ya ce, "Mutumin banza, wannan gidan tun daga kakan kakana sarkin masu na gaje shi, ba wanda zai ƙwace shi daga gare ni duk faɗin duniyan nan. Je ka gaya mata mana, ina nan ina jiranta." Biri ya zabura ya tafi wurin kura. Bayan ya tafi, akuya ta ce wa bunsuru, "Mu yi ta kanmu kafin kura ta zo." Bunsuru ya ce, "Ke marar hankali, ai yanzu idan muka nuna alamar mun ji tsoron mun kaɗe, ba mu da wurin tsira ko mun gudu. Idan mun ga kura tafe, sai ki ce wa 'ya'yanmu su yi kuka gaba ɗaya. In na tambaye ki dalilin kukansu, ki ce suna jin yunwa ne, wai suna son naman kura su ci, ba su cin na jiya ya ruɓe." Akuya ta amsa ta ce, "To amma dai ni ban san wannan za ta fidda mu ba." Da biri ya isa wajen kura ya ce mata, "Ga wani abu nan da iyalinsa, ya zo ya ce wai gidan nan ba naki ba ne, wai na kakan kakansa ne sarkin masu. Na ce ya gudu kada ki zo ki cinye su, ya ce ke ɗin me, ba irin zagin da bai yi miki ba." Kura ta ce, "Ka san shi?" Biri ya ce, "A'a, amma barewa ta ce wai bunsuru ne." Kura ta ce, "Ko da ban gan shi ba, lalle ba bunsuru ba ne. Bunsuru baya da zai yi wannan aiki. Yaya kamarsa take? Ya kai girma na?" Biri ya ce, "Ko kusa, ni ma kaɗan ya fi ni. Wani irin launi gare shi jaja da gasussuwa zaro-zaro da 'yan kofatai kamar na barewa." Kura ta ce, "In ka tabbata bai fi ƙarfi ba, mu je mu gansu. Shin su nawa ne?" Biri ya ce, "Har da 'ya'yansu su biyar ne duka." Kura ta ce, "Nawa? Biyar? Ko ba su da ƙarfi fa akwai yawa. Sarkin yawa kuma ya fi sarkin ƙarfi." Biri ya ce, "Ai duk ƙanana ne, babban ma da tsawon ƙafa kaɗai ya fi ni. Kuma a nan duniya ai babu naman dajin da ya fi ki ƙarfi in ba zaki da giwa ba." Kura ta ce, "Kai yi mini shiru, namun dajin da suka fi ni ƙarfi nan duniya wa ya san iyakarsu? Kai dai mu tafi mu gani. In da riba mu fafata, in ko babu mu yi ta kanmu." Ko da bunsuru ya hango su sai ya ce wa matarsa, "Ture 'ya'yanki cikin kogo, in sun shige kuma su yi ta kuka baki ɗaya." Da suka shige duk suka ɓarke da kuka baki ɗaya, ɓa ɓa. Bunsuru ya ce, "Kai me ya sami wani waɗannan yaran?" Akuya ta ce, "Wai sun ce duk cikin naman da ke gidan nan Ba su cin naman kowa sai na kura kaɗai, wai ya fi daɗi. Bunsuru ya ce, to, a ba su sauran na kuran nan da na kashe jiya mana su ƙarasa. Akuya ta ce, na ba su, sun ce ba su cin naman da ya fara bashi, wai sai sabo suke so. Bunsuru ya ce, to su haƙura kaɗan su bar motsi, don na ji biri ya ce wai kura yau tana tafe, za mu yi faɗa in Allah ya kawo mana ita, ai kin ga yau sa wadata, in dai don nama ne, don na ji an ce ta yi mai ƙwarai. Kura ta dubi biri ta ce, ka ji ko? Gaskiya ta ce da na ce lalle abin nan ya fi ƙarfina. Ka ji jiya ma sai da ya kashe wani kura. Na san lalle bunsuru ba ya iya daurewa ya yi mini haka ba, ko daji ma ba ya yarda ya fito ba. Wanda kullum ina can ɓoye cikin gari, ni zan koma tun bai riga ya gan ni ba. Biri ya ce, kada ki lura da zancensa, fankama kawai yake yi miki da ƙarairayi da ƙarairayi. Na gan shi ɗan ƙaramin abu ne, kuma da ganin tafiyarsa ka ga rago. Da kura ta ji haka zuciyarta ta yi ɗan ƙarfi ta ce, to mu tafi. Ko da bunsuru ya hango ta sai ya tura 'ya'yansa a cikin kogon kura. Suka soma kuka gaba ɗaya ya ce wa akuya, don Allah gaya musu su yi shiru. Biri ya yi mini alwashin zai yi dabara ya kawo mini kura har nan gidana. In sun yi hayaniya yaya za ta yarda ta iso, balle mu samu mu kashe ta mu samu abin kalacin. Kun gani fa yau saboda ita ba mu yi tanajin komai ba, a gare ta muka dogara. Da kura ta ji haka sai ta kama biri ta ce, ashe da munafunci aka ƙulla da kai? Don ka sa a kashe ni a banza? To Allah ya tona asirinka ɗan banza. Zai yi magana ta sa ƙafa ta taka shi ta kashe, ita kuwa ta yi baya da gudu tana zawo. Da bunsuru ya ga sun samu sa'a haka sai suka kwashe duk kayan da ke gidan suka kama hanya suka koma gari gidansu. Aku ya dubi Musa ya ce, to mu tafi, kyawun ɗan halas duk abin da ya yi niyya ya cika. Abin da ke aukuwa ga mai yin alkawari ba ya cikawa, in ka ji ai sai ka yi kurum. Musa ya ce, me ke faruwa ga mai saɓa alkawari don mutum ya yi niyyar abu ya kuma fasa? Sai wani abu ya same shi? Aku ya ce, babban mugun abu kuwa zai same shi. Labarin Sarkin Busa. Abin da ya sa na ce haka, a wani gari can ƙetaren Bahar Maliya a cikin ƙasar Jamus tun shekaru da yawa da suka wuce, Allah ya saukar musu da wani babbar bala'i. Aka saukar musu da ɓeraye ko'ina cikin garin. Ɓerayen nan suka yi ta ƙaruwa har mutane suka rasa abin da suke ciki. Duk inda mutum ya duba garin baya ganin komai sai ɓeraye. Ko wajen barci mutum in ya zo sai ya tarar da kamar 20 tuƙu-tuƙu suna kwance. In hula ka ajiye ko riga kafin da safe sai ka tarar aljihun cike da ɓeraye. In taƙaice maka labari, yawansu ba su ƙidayuwa. Inda za ka ƙidaya su, ka ƙidaya ƙudajen da ke garin, sai ka ga sun fi yawan ƙudajen nan kamar sau 100. Gari dai ba wajen sa ƙafa, duk ɓeraye ne. Abinci kuwa mutum ya fi aula dabara, ba yadda zai yi ya ajiye shi. Kome za a dafa sai a yi daidai da yadda za a iya cinyewa, don ko cikin akwati ka sa abinci ka kulle, sa san yadda za su yi wa akwatin nan huda su shiga su cinye. Duk wani abu da ka sani ana yi da fata sun cinye. Ba ka ganin mai takalmi ko matashin kai ko gafaka ko buzu a garin. In ko sun kai ga abin da ba su ci sai su yi masa hudoji su ɓata shi. Ta ishe ka ma ko jariri suka tarar yana barci sai su tasar masa da cizo za su cinye, sai in ya yi kuka iyayen su ƙwace shi. In dare ya yi kuma sukan hana mutane barci da kuka da guje-guje. In sun ga jikin mutum waje sai su kama da cizo, wai za su cinye shi. To kada ka zargi mutanen garin, Ka ga kamar sakarci ya hana su kashe su? Bala'i sai sa'ad da mai abu ya sawwaƙe abinsa. Da sun ga kare sai su tasan masa, su nuna masa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, don kyanwa kuwa wannan ƙaramar alhaki ba su kula da ita ba. Abin mamaki, mutane kuma in sun tasamma kashe su, sai ka ga kamar ƙara su suke yi, don a sa tarko kuwa, ko a sa dafi cikin abinci a ajiye, duk wannan ba ya ruɗinsu, da sun gani sai su kewaye kamar gaya musu ake yi. Duk mutanen gari suka rasa yadda za su yi, sai suka tasamma mai garin, suna cewa shi ne ke da gashin tsiya, don tun da aka halicci duniya ba su taɓa jin irin wannan ba, sai cikin wannan zamani da yake sarauta. Suka ce ko dai ya san yadda zai yi da ɓerayen nan, ko kuwa su fid da shi su kore shi daga ƙasar. Sarkin ya rasa inda zai sa kansa, mutanen gari kuwa sai ƙara matsa masa lamba suke yi. Rannan yana zaune zugum, waɗannan dattijai su zo su zazzage shi su wuce, waɗannan su zo su zuzzungure shi su wuce, sai ga wani ɗan tsoho baƙo ya zo, ya duƙa ya gai da sarki. Sarki ya dube shi, sai ya gan shi wani iri, sai ya ce, "Malam, daga ina? Wace sana'a kake yi?" Tsoho ya ce, "Ga ni dai, inda na fito da nisa, amma sana'ata busa, har mutane na kirana Sarkin Busa." Sarki ya ce, "To sai ka je ka sauka, in kana iya sauka nan, mu ba ta busa muke yi ba yanzu, ta kawunanmu muke yi da wannan bala'i." Sarkin Busa ya ce, "Ai ni ma ba busar banza nake yi ba, wani asiri Allah ya ba ni wanda in na yi busa duk kowane abu mai rai ya biyo ni, da kwaɗi da macizai da ɓeraye, da dukan naman ruwa da na tudu da tsuntsaye, har da masu tafiya da ƙafa biyu. Duk wanda ya ji na yi busa ba sauran zama, sai ya yi ta bi na. Don waɗannan 'yan ɓerayen da suka dame ku, in ka iya ba ni abin da na ce, yanzu sai in raba ku da su." Sarkin ya ce, "Don Allah ka taimake mu, ko mai kake son nan duniya na ba ka, tambayi mu ji." Sarkin Busa ya ce, "Ka ba ni sule 100 in na raba ka da su." Sarki ya dube shi ya ce, "Yau ga abin mamaki, mene ne sule 100 kuma? Sule 10,000 ma in kana so sai in ba ka, kai dai mu rabu da wannan bala'i." Sarkin Busa ya ce, "To madalla." Ya sa wata irin mabusa bakinsa ya yi ta busa, yana yawo cikin gari rariya-rariya, sai ɓerayen nan suka yi ta fitowa ta ko'ina, suna bin sa tururu, waɗansu manya waɗansu ƙanana, waɗansu tul-tul waɗansu ƙyamas-ƙyamas, ga waɗansu jawur waɗansu fari fit fat, abin har da shuɗa da rawaya. Ka ga waɗansu ruƙu-ruƙu da ciki, waɗansu ko ga 'ya'ya ƙanana ke biye da su, sai tsalle suke yi, suna 'yan kuka tsimi-tsimi kamar suna fara'a
da wata bushara. Da ya kwashe duk, sai ya nufi kogi yana busa, suna biye, mutane na kallo na murna. Da isarsa bakin kogi sai ya faɗa cikin ruwa yana busa, ɓeraye kuma ba su san sa'ad da suka bi shi ba, duk suka mutu cikin ruwa, sai ɗaya kaɗai ya tsere. Mutane suka yi ta yi wa juna barka. A tsaya ma a faɗi irin farin cikin da mutanen garin nan suke yi da rabuwa da wannan bala'i ya zama ƙauyanci. Da sarki ya hangi Sarkin Busa na dawowa sai ya ce wa mutane kowa ya koma gidansa, su kwaɓa ƙasa su lilliƙe ramummukan da ɓerayen nan suka giggina. Da Sarkin Busa ya iso, sarki ya yi masa godiya ƙwarai. Sarkin Busa ya ce, "To madalla, sai ka cika alƙawarinka ko? Allah ya baka nasara." Sarki ya ɓata fuska ya ce a ransa, "To yanzu in na bashi sule 100 ɗai har 100, to ni yaushe zan tara kuɗi in ina haka? Ɓeraye dai ne ganin idon kowa sun mace, ba su ko komowa. In ma ba zarinsa ba ɗan tsoho da shi tukub, me zai yi da sule 100?" Ya dubi Sarkin Busa ya ce, "Ai da wasa nake yi maka da na ce zan baka sule 100, ashe kai baka san wasa ba? Ga dai sule 15 sun ishe ka, Me za ka yi da kuɗi da yawa ga shi ka tsufa? Sarkin Busa ya harari sarki ya ce, "Zancen banza, kai ɗin baka tsufa ba da kake alƙawari ba ka cikawa? Yi maza ka bani in kana bani in ci gaba, ba a kanku na fara ba." Sarki ya ce, "In ba rashin hankalinka, yanzu yanzu da isowarka har ka yi aikin sule 100? Ko 15 ɗin da na ce ai don daɗin girmamana ne, in an bi ƙididdiga ne, ni ko uku da sisi baka ci ba. Dubi fa tun da safe har la'asar mutum ke aiki a bashi sisi, balle kai yanzu yanzu." Sarkin Busa ya ce, "In fa baka bani abin da ka yi alkawari ba, yanzu na sake mabusa, kaga kuma abin da zai faru." Sarki ya yi hushi ya ce, "Sake mana, mu za a ci da burga, sai ka ce ba mutanen birni ba, wanda ya mutu ban da Allah wa ke iya rayar da shi?" Sarkin Busa ya ce, "Ko ni ban ce ina iyawa ba, amma kaga abin da zai faru." Sai ya ɗauko wata mabusa ya fara busa, ya shiga gari titi titi yana busawa, sai yaran gari duk mai iya tafiya, tun daga mai shekara 3 har 10 suka yi ta fitowa suna bin sa da gudu. Da gudu suna tafa hannu suna rawa. Wani yaro mai ɗan dama daga cikin 'ya'yan sarki ya riƙa ba da waƙa, saura na amsawa baki ɗaya. In ya faɗi ta farko, su kuma su faɗi ta biyu suna cewa, "Ku zo ga daula wa zai ƙi, alo alo mu ci daɗi, kowa ya bari ta gota shi, alo alo mu ci daɗi, tuwo nama sai mun ƙoshi, alo alo mu ci daɗi, nono da zuma ba mai zari, alo alo mu ci daɗi, silikin ran sallah ba datti, alo alo mu ci daɗi, zagi mari mun hauta shi, zalo alo mu ci daɗi, aikin wahala duk ba ma yi, alo alo mu ci daɗi, alo alo mu ci daɗi, alo alo mu ci daɗi." Mutane ba su san abin da suka yi da sarki ba, suna tsammanin wasa Sarkin Busa ke yi da 'ya'yansu, sai suka tsaya suna dariya su ga ikon Allah. Amma da suka ga ya nufi kogi duk sai ransu ya ɓaci, suna tsammanin zai faɗa ne. Da Sarkin Busa ya fita bayan gari, sai ya tasamma wani tsauni nan kusa da gari. Sarki da mutanensa na tsaye na kallon su. Sarki ya ce a ransa, "Na san dai yaran nan ba su iya hawa wannan tsauni, na ga yadda zai yi da su." Ko da Sarkin Busa ya isa gindin tsaunin, sai mutane suka ga tsaunin ya buɗe. Sarkin Busa ya kutsa ciki, duk yaran nan suka ɗuru bayansa. Da suka shige duka, saura ɗaya da aka bari can baya yana ɗingishi, sai tsauni ya rufe. Mutane suka yi ta kuka saboda ɓatan 'ya'yansu. A cikin yaran nan akwai 'ya'yan sarki su huɗu, su ko kenan gare shi, duk suka ɓace. Inda Allah ya kyauta wa sarki da yake mutane ba su san rashin tsaida maganarsa ta sa wannan abu ya faru gare su ba, da sun sani nan take suke halaka shi duk da zuriyarsa. To gashi kuma duk na san sun ɓace, balle a ce wani makirci aka ƙulla da shi. Da uban yaron nan mai ɗingishi ya ga abin da ya faru, sai ya ruga ya jawo ɗansa yana murna. Aka tambayi yaro me yasa suke bin mutumin nan? Yaro ya ce, "Ai mun je yana cewa mu biyo shi, duk abin daɗi na duniya ya bamu. Ya ce akwai tafkin zuma da nono mai ta sha, ga nama soyayye da dafaffe, wai inda zai nuna mana shinkafa ba a maganarta. Ni yanzu duk baƙin ciki nake yi da aka bar ni baya, yanzu suna can suna cin daɗinsu, ni ina nan." Ɓeran nan guda kuwa da ya haye, sai ya tafi ya iske waɗansu ɓeraye can, ba irin waɗannan na bala'i ba. Ya riƙa ba su labari yana cewa, "Ba ku sani ba, na yi ɗaron cin daɗi. A can ƙetaren rafi wani mai busa ya tara mu zai nuna mana inda daddawa take banza, ga nama ga mai ga abinci iri-iri, ba mai hana ka ci. Ya ce wajen nan da zai nuna mana ba a taɓa sanin akwai wani abu wai shi kare ba Balle kyanwa. Ƙaramar alhaki. Zan isa saura kaɗan sai na ji na faɗa cikin ruwa. Yanzu 'yan uwana na can sun yi ƙiba, ni rashin sa'a ya sa ni na taɓe. Saura suka yi ta cewa Allah ya sa wata rana mai busan nan ya zo nan ƙasar ya tafi da mu ma. Sarki ya baza mutane cikin duniya ko a samu labarin ya ɓulla wani guri da 'ya'yansu. Aka yi nema ko labari, suka gaji suka dangana. Manyan gari suka ce, kai, ba ku sani ba fa, sarkin nan ke da duk wannan gashin tsiya. Tunda aka halicci duniya kun taɓa ko jin inda irin waɗannan al'amura suka faru? Saura suka ce a'a, lalle in ba ta san masa muka yi ba, har mu kuma zai sa a halaka mu. Har mu kuma zai sa a halaka mu. Sai suka taru suka tafi gidan, suka kunna masa wuta. Mai gari ya fito da gudu, suka bi shi da jifa, suka kore shi garin, ya fita tsirara, iyalinsa ko suka fidda su, kowace ta nufi gidansu, suka kwashe dukiyar da ya tara da akwatunan kuɗi da ya jibge, suka ƙona gidan don kada sabon sarkin da za su yi ya kwashi ciwon wancan na tsiya. Kaji abin da ke aukuwa ga mai yin alkawari baya cikawa. Musa ya duba ya ga wuri ya yi haske, ashe har rana ta fito ba su sani ba. Sai ya ce wa Aku, na ji abin da ke aukuwa ga mai alkawari baya cikawa. To me ke faruwa ga irinku masu hana a cika alkawari? Bai tsaya garin jiran amsa ba, sai ya shiga gida a fusace. Da azahar ta yi, waziri ya kira tsohuwan nan ya yi mata kwando 10 na zagi, don har yanzu ta kasa dabarar da za ta yi ta fito da Musa. Tsohuwan nan ta ce, kullum ina ƙoƙari. Wani ɗan aku gare shi mai tsai da shi da labaru koyaushe har gari ya waye. Waziri ya tashi ya mangare ta ya ce, tunda ba ki da wata dabarar da za ki waye ce ɗan tsuntsu, tafi, yau na san wani, yau na sa wani. Sai ya kira bawansa Barakai, wannan da ya aika wajen sarkin Sinari kwanan baya, ya gaya masa abin da yake so da kuma yadda aku ke hana Musa zuwa da labaru. Barakai ya yi shiri irin na mata, ya tafi gidan sarki, ya tarar da Musa inda tsohuwan nan ta yi masa kwatanci. Ya yi masa maganar Mahamudu na can rai ga Allah. Ya ce wai Mahamudu ya ce a gaya masa tunda baya ƙaunar zuwa su gana, shi ma ko lahira kada Allah ya gama su. Musa ya fashe da kuka ya ce, kullum ina so in tafi, ɗan akun nan ke taishe ni da labari, ga ko sarki ya ce in nayi wani abu ba na shawarce shi ba, bai yarda mini duniya da lahira ba. Barakai ya ce, dan dai wannan ɗan tsuntsu yau ka tafi, nan zan kwana, da mun ji bayan nan sun yi barci mu je tare ka sallami aku in hana shi ya tsai da kai. Musa ya ce, da kin kyauta, da yana tsammani mace ce. Suka zauna nan har barci ya share bayin na da ke zaure. Suka tashi suka nufi wajen aku. Ko da aku ya hango su tafi su biyu, sai ya gane Barakai namiji ne ba mace ba. Saboda haka kafin su iso ya yi masa wata magana. Ya riga su ya ce, don Allah yallaɓai yau ka tafi, ni ba na iya baka wani labari, duk inda kake son zuwa ka tafi. Barakai dubi aku ya ce, ko baka ce ba, dama yau ba mu son wani labari. Aku ya langaɓe kai kurum, sai tausayi ya kama Musa ya ce masa, me ya same ka yau? Aku ya ce, tunani nake yi. Da yake Musa baya son ya yi wa akun nan abin da zai motsa masa rai, sai ya tambaye shi tunanin da yake yi. Aku ya ce, ina tunanin abin da ya faru ga wani masassaƙi ne wanda ya ƙoƙari ya tara fiye da abin da Allah ya bashi. Musa ya ce, wannan masassaƙi ya jawo kansa halaka. Aku ya ce, dama ka ji abin da ya same shi, ai da ka san lalacewar ba ta da iyaka. Bai tsaya a ko ce ya faɗi ba, sai ya fara labarin kowa ya ƙoƙarin ya samu fiye da abin da Allah ya nufe shi da shi, ya jawo kansa lalacewa. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau. Idan Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 8:30 na dare, za mu tashi daga kan labarin. Kowa ya yi ƙoƙarin ya sami fiye da abin da Allah ya nufe shi da shi, ya jawo kansa lalacewa.